Bidiyon shahararren malamin Islaman nan na jihar Kano kuma ɗan takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin jam'iyyar ADC a zaɓen shekarar 2023, wato Malam Ibrahim Khalil, wanda ya bayyana a kafafen sada zumunta a ranar Juma'a, ya haifar da zazzafan muhawara a tsakanin 'yan siyasa da ma al'ummar ƙasa baki ɗaya. An dai jiyo fitaccen malamin kuma ɗan siyasa yayin wata tattaunawa da BBC Hausa yana bayyana shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin jajirtacce, wanda kuma shi ne ya dace da 'yan Najeriya a irin yanayin da ake ciki.
Kuma ba taɓa yin gwamnatin siyasa da ta san me take ba, ta yi maganin kowa da kowa kamar gwamnatin Tinubu. Ai Tinubu shi ne riga daidai da kowa, takalmi ne daidai da kowa, warki ne daidai da kowa. Kuma shi ne fi kowa dacewa da 'yan Najeriya da 'yan siyasar Najeriya.
Al'umma dai sun shiga rudani game da zantukan shehin malamin, duba da irin halin da talakawa ke ciki a ƙasar a irin wannan lokaci, amma bisa mamaki sai aka jiyo shehin malamin yana yaba salon mulkin na APC, yayin da wasu ke ganin ɗan takarar gwamnan a jam'iyyar ADC a shekarar 2023 yana tallata shugaba Tinubu ne kawai a fakaice, duk da cewa jam'iyyarsa ta ADC ce babbar abokiyar hamayyar gwamnatin APC a halin yanzu, yayin da wasu ke cewa an yi wa bayanin na Malam Ibrahim Khalil gurguwar fahimta ne, duba da cewa ko a cikin hirar tasa ya bayyana cewa jam'iyyarsa ta ADC za ta iya ƙwace mulki daga hannun gwamnati mai ci, matuƙar dai jagororinsu sun ajiye son zuciya sannan kuma suka yi abin da ya dace.
Inda za su iya, kaga kamata yi misali Atiku shugaban ƙasa, Peter Obi mataimaki, su lalubo wani mai ƙarfi a cikinsu wanda yake da wani ɓangare daban ya zama sakataren gwamnati. To da su ma sun zauna. To matsalar shi ɗan siyasa ba shi da tunani mai faɗi, tunaninsa a cikin zunguru yake.
Duk da cewa ya bayyana ƙwace mulki a hannun shugaba Tinubu a matsayin abu mai matuƙar wahala. Wannan dai ta sa al'umma suke ta bayyana ra'ayinsu akan kalaman malamin, inda wasu ke ganin malamin ba shi da gogewa a harkar siyasa, domin kuwa ba a fiye jin amansa a harkar siyasa ba har sai an buga gangar siyasa. Shahararriyar jarumar TikTok ɗin nan wato Rahama Sa'idu, wadda ake wa laƙabi da mai babban shago, ta sake jawo magana a kafafen sada zumunta biyo bayan ɓullar wani sabon bidiyon ta da matashin nan Abdul Gaya. Al'umma dai sun cika da mamaki bayan jiyo matashiyar tana alfahari da korarta da aka yi a makaranta a shekarun baya, inda take bayyana wa duniya cewa tabbas da ba a kore ta a makaranta a wancan lokaci ba, to fa da ba ta yi sunan da ta yi a halin yanzu ba. Kazalika matashiyar ta ƙara da cewa hassadar da ake yi mata shine yasa kullum take ƙara yin gaba a rayuwa.
Ai kaga da aka kore ni makaranta. Kafin a kore ni makaranta ko kai baka san ni ba. Ko duk wanda ake ma hasada, ka duba yadda rayuwar shi take kasancewa.
Bugu da ƙari, Rahama ta bayyana babban kuskuren da ta yi a rayuwa wanda ba ta fatan ta sake maimaitawa, shine bayyana wa duniya da ta yi cewa an ba ta mota ƙirar GLK. A cewar matashiyar, a halin yanzu ma akwai abubuwa da yawa da ta samu, amma ba za ta iya bayyana wa duniya ba, domin abubuwan da ta bayyana a baya ma ta yi da na sanin yin haka.
Na yi mistake, na yi regretting posting din da na yi baya. So yanzu akwai abubuwan da ina da su amma ba zan yi posting ba, zan yi ba.
Tuni dai al'umma suka ci gaba da mayar da martani kan kalaman nata, yayin da wasu ke ganin komawarta makaranta ne ya dace da ita a halin yanzu, biyo bayan hangota da aka yi tana ta kokawa da turanci a makon da ya gabata, ba wai ta tsaya tana alfahari da korarta da aka yi ba. Cece kuce na ƙara yawaita a kafafen sada zumunta tun bayan bayyanar hotunan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan da madugun Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso. A farkon makon nan ne dai aka jiyo shugaba Jonathan yana bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa ta 2027. Dalilin hakan ya sa jama'a da dama ke ganin turka-turkar da ta ƙici ta ƙi cinyewa game da inda jagoran Kwankwasiyar zai koma tsakanin APC da ADC ta zo ƙarshe, domin kuwa wasu na ganin PDP ce makomar Kwankwaso, kuma ita ce damarsa ta tsayawa mataimakin shugaban ƙasa ba tare da wata hamayya ba. Sai dai zuwa yanzu babu wani martani daga ɓangaren Jonathan ɗin ko kuma madugun Kwankwasiyar game da wannan kira na wasu magoya baya dangane da wannan haɗaka, duk da wasu na ganin abu ne mai wahala Kwankwason ya koma PDP duba da irin wahalar da ya sha a cikinta a shekarun baya. Sai dai wasu na ganin gungun mutanen da suka ba shi wuta a PDP yanzu ba su ne a jam'iyyar ba, don haka yana da damar sakata ya wala a halin yanzu.